Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Wata budurwa 'yar shekara 18 za ta wakilci Najeriya a gasar kyau ta duniya. Matashiyar mai suna Gift Manaye da ke karatunta na digiri na farko a fannin shari'a, kwanan nan ta samu kambun mai daraja a gasar Face of Beauty da aka gudanar a jihar Lagos. Gift za ta wakilci Najeriya a gasar Miss Heritage International ta shekarar 2024 da za a yi a birnin Bangkok na ƙasar Thailand. Ministan Ilimi Tahir Mamman ya ce warewa ilimi kaso 10% na kasafin kuɗin ƙasar nan zai kawo ci gaba a fannin. Ya faɗa hakan ne yayin taron masu ruwa da tsaki na ma'aikatar ilimi ta ƙasa da aka gudanar a kwanaki 2 a jihar Akwa Ibom. Ya faɗa hakan ne a yayin da aka gudanar da wani taro na kwanaki 2 a jihar Akwa Ibom domin cimma taswirar bunƙasa ilimi daga shekara ta 2024 zuwa ta 2027. Taron ya samu halartar ƙaramin ministan ilimi Dr. Yusuf Tanko da kuma shugaban hukumar kula da almajirai da yara marasa zuwa makaranta ta ƙasa, wato Honorable Ibrahim Sha'aban Sharaɗa, da kuma shugabannin hukumomi masu alaƙa da fannin ilimi a faɗin ƙasar nan. Kamfanin Ethiopian Airlines ya hana shiga jirgi da jakar Ghana Must Go. Kamfanin ya ce jakar, wadda 'yan Afirka suke son amfani da ita, na da illa ga kayan filin jirgi. Ethiopian Airlines ya dai bayar da damar cewa duk wanda yake son shiga da jakar ya tabbatar ya rufe ta a cikin kwali ko kwantena mai kusurwa huɗu. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 12 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, Dala 360, TikTok, Dala 360, Instagram, Dala 360 da kuma Facebook, Jaridar Dala. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wacce ta tattara mana labaran, Khadija Awwal, sai ni da na karanto, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.